Shugaban rundunar sojojin Najeriya ya yi magana. A cikin zancensa yake cewa wajibi ne fa, dole ne Najeriya ta gina katanga a kan iyakokinta guda huɗu. Amma sai yake cewa dalili kuwa shine ƙasashen Sahel idan suka watse, to fa cikin ƙasar Najeriya za su. Wannan magana ce da take buƙatar nazari sosai, magana ce da take aiko da wani saƙo ga al'ummar yankin Sahel. Idan har shugaban sojoji na ƙasa kamar Najeriya zai fito ya yi wannan maganar, har yana kafa hujja da dalilin cewa ƙasashen Sahel za su watse shine dalilin shi na cewa Najeriya ta katange iyakokinta gabaki ɗayansu. To ‘yan uwa, wa ya gaya mishi? A ina aka tattauna wannan? Idan har mutum mai ilimi irin wannan zai irin wannan maganar, kai ka san cewa magana ce da ya kamata a mai da hankali a kanta, magana ce da ya kamata mu 'yan Sahel mu farka. Ba na tsammani cewa shugaban sojoji irin na ƙasa kamar Najeriya zai faɗi wannan maganar ba tare da yana da wani dalili ba. Sannan ba za ka ce story ba ne, irin labari ne da ake yaɗawa. Shi ne ya yi tasiri a cikin ƙwaƙwalwarsa, domin yana da ilimin da zai iya tace labari kowane iri ne. Face wani sirri ne, ni abin da na ɗauki abin kenan. Wani sirri ne da yake ɓoye, ko da kuwa ba a Afirka ake shirya muna wannan ba. To akwai abubuwan da ake gaya ma 'yan Afirka game da Sahel na cewa Sahel za a cimma lokacin da za ta watse. Kenan menene ya kamata mu yi? Wallahi mu shiga taitayin mu, mai da hankali. Kowane lokaci, a cikin kowace irin daƙiƙa da kowace irin gajeruwar dama, ko ya take muka bayar da ita, to ina mai tabbatar muku za mu yi nadama kuma za mu yi dana sanin da ba shi da gyara. Me ya kamace mu? Mu yi ƙoƙari mu mai da hankali akan abin da ya shafi ƙasashenmu. Mu yi ƙoƙari mu san cewa komai tsanani, komai wuya, ƙasarka ƙasarka ce. Wannan maganar da wannan bawan Allah ya yi, ni ina kallon ta wata magana ce wadda kamar ajanda ce, kamar tsari ne, kamar shiri ne. Ba ina zargin shi shi mai maganar ba, sai dai ina zargin in har kamar shi irin wannan magana za ta yi tasiri a cikin ƙwaƙwalwar shi har ya yarda da ita, ka san al'amarin ba ƙarami ba ne ba. Kai me za ka tsaya kana yi? Me yayi tunaninka? Kai ka san wannan al'amarin ba ƙarami ba ne ba. Ya kamata mu shiga taitayin mu, mu dawo cikin hayyacin mu.
Ai, salamu alaikum, la population du Niger. Ga wannan mun shigo Niamey. Yanzu saboda Allah DG na Moov, in ba kana munafiki ba, vocal na yi na awa guda bai tafi ba. Mai an irin iskanci ne wanga? Ni da kuɗi na da crédit na da waya ta isa, amma saboda na ta kuwa ashe ba mu sani ba, sai mun zo mun gani. Moov take kowa ne, Allah ya ɗebe mata albarka. Moov ba ta da albarka wallahi. Kai ta vocal ba ta tafiya. Mun saba da connexion bar kawai.